Idan na ci gaba da cewa a zaɓi Gawuna a yanzu, to ina jin cewa ban wa kaina adalci ba, kuma ban wa masu sauraro na adalci ba, domin duk wanda yake yin magana, ka ga mu ɗalibai ne, amma wasu ganin suke kamar wasu malamai ne ma. To wani iya ganin ƙimarka, iya ganin girmanka fiye da yanda kake. Al-insanu a'lamu bi nafsihi min ghairihi. Yanzu wani, ni na san wanda i biyo ni mutum ne mai daraja, mai ƙima, wanda ya rantse min da Allah cewa bai gamsu da Gawuna ba, baya ra'ayin Gawuna, amma ya san ba zan ce a zaɓe shi da son zuciya ba. Don haka zai yi shi, ƙuri'arsa tashi ce. To kaga akwai dubunnan irin wa'annan mutanen. In ka gano gaskiya baka zo ka janye ba, ka ci amanar wa'annan mutanen. Shi yasa ma a nan nake roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan sanarwar da na yi ta yawo ta je guraren duk da ya kamata, inda duk muryata ta je a baya, ya zama wannan ta je, wato an samu annasuk wa mansuk. Wato a yanzu dai ina cewa bisa ga abin da na gamsu da shi na fahimta, a Gawuna ba shi da nagarta ko cancantar a zaɓe shi. Ba kuɗi aka ban a wancan lokacin ba na faɗa, fahimtar haka nai, ba kuɗi aka bani a yanzu daga wani guri aka ce in rabu da shi ba. Har yanzu ba wai a ɓangaren Gawuna ba, har a ɓangaren kishiyoyinsa ba wani mutum da ya ban naira ɗaya ba wanda ya sa na janye wannan maganar. Saboda haka kamar yadda na faɗa, ba abu ne da zan zo in ce kaza in ce kaza ba, amma ina so mutane su sani. Siffofin da na yi zato gare shi na addini da kamala da dattako da tarbiyya ta musulunci, na samu bayanai game da shi da suke kore wannan zaton da na yi mar. Ina fatan an fahimta. To kaga tun da dama dan Allah ne, madalla da ba saye na aka yi ba. To kaga ina da ƴanci da ƙarfin gwiwa in dawo in ce na gano wannan abin da nake fahimta. Allah ya dama ai kullum tafiyar da kake hatta ta addini, ai addu'a kake yi, in abin da kake kai ba daidai ba ne, Allah ya sa gobe ka wayi gari ka koma kan daidai. Ina fatan 'yan uwa sun fahimci wannan. To saboda haka balle kuma a siyasa, balle a siyasa. To don haka yanzu ina mai jin cewa a da na fahimci kuskure, yanzu kuma na fahimci daidai. Kuma ina mai fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya bani ƙarfin gwiwa da jin wato nutsuwar dawowa kan daidai in na fahimce ta ɗin. Don haka zan yi bayani akan ɗan takara da nake goyon baya a yanzu. Dan ba zan zauna ba wanda nake goyon baya ba, tunda in an ci gwamna ɗin har da ni za a shugabanta. Kaga ba zan ƙyale wawaye su zaɓo mun, dan in ka ce ba za ka yi zaɓe ba, kana nufin ka fi kowa hankali kenan. To su mahaukata su je su zaɓo wanda kuma zai shugabanci har da kai a ciki. Ya shugabance ka, ya shugabanci masallacinka da iyalinka. To don haka zan fito in faɗi ɗan takarar da nake goyon baya, nake kuma jin cewa iya da cancantar a zaɓe shi a yanzu, amma ba Gawuna ba. Assalamu alaikum warahmatullah.